Akan Gaskiyata, babi na 61. Bismillahirrahmanirrahim. Na ga fa kamar kuna neman rikicewa. Ku tuna, ba Hajiya Babba ta kira Barau Modibbo ba a ranar. Hajiya Babba ta kira Hajiya Kaltum ne. Ta sanar mata, ta ji ya Khalil zai je kama Barau Modibbo. Ita kuma Hajiya Kaltum ta kira Barau Modibbo. Bai ɗaga ba, shine ta tura masa message. Wajajen ƙarfe 1 Momi ta farka, duk suka shiga suka duba ta. Kanta kawai take iya ɗaga musu, amma babu magana. Ya Khalil da kansa ya bata abinci a baki. Aisha na mamakin irin son da ya Khalil ke ma mahaifiyarsa. Baffa ya ce duk su tashi su koma gida, ita ma ɗin an sallame su. Kaya suka shiga harhaɗawa sai gida. Tunda suka dawo, ya Khalil na ɓangaren Momi. Yana zaune kusa da ita, yanzu ma a bedroom ɗinta. Ita kuma tana kwance. Ta riƙo hannunsa tana magana a hankali. Ibrahim, ina so a yi wa Mufida aure. Ka zaunar da ita, ta faɗa ma wanda take so, kai masa magana ya fito. Sai ka sanar ma baffanku. Amma Momi, me ya faru haka? Lokaci ɗaya a ce ta fidda miji? Ni na san me na gani, Ibrahim. Mufida neman zubar mana da mutunci take yi a gidan nan. Gaban kishiyoyi da 'yan uba. Mufida so take a min dariya da ihu a gidan nan. Nan Momi ta kwashe duk abin da ya faru jiya ta sanar masa. Sosai ransa ya ɓaci. Amma Momi ta ce yayi shiru don Allah. Fitowar maganar tamkar tonon asirinsu ne. Kawai ya saka Mufida ta fidda mijin aure, su aurar da ita kawai a huta. Shikenan Momi, zan mata magana. Don Allah ke ma ki cire komai a ranki. Kin ga fa jiya Allah ne ya kiyaye faɗuwar da kika yi. Ba wuya sai kiga an samu matsalar ciwon ɓarin jiki. Ki sa ma zuciyarki haƙuri. To Ibrahim, na gode. Ya jinjina mata kai cikin hikimar iya zance yayi ta bata labari mai daɗi da kwantar da hankali. Ita ma sai ta sakin jikinta. Sai da ya ga ta samu 'yar natsuwa sannan ya bar ta. Kusan kwanaki 2 Momi na jinya. Alhamdulillah, sauƙi ya samu. Kulawa dai sosai tana samu wajen 'ya'yanta, musamman Anty Shukura da ya Khalil. Anty Zuwaira dai babu damar zuwa, sai dai waya ta kira ta mata sannu. A yau kuma Aliya za ta iso daga England. Sosai Momi ta saka ake ma zuwan nata shiri na musamman. An ɗauki ɗaki guda aka gyara ma Aliya a ɓangarenta, komai na buƙata aka tanada mata a ciki. Kai ka ce wata sarauniyar baƙuwa za su yi. Lallai Momi na son Aliya kam. Ni kam, da kin bar shayin nan na tafi kawai. Ina da aiki sosai a ofis wallahi. Please, ya fa huce. Wallahi na san ka tafi za ka mance da yunwar cikinka ne kawai. Gashi ma ya huce ai. Karɓar mug ɗin yayi yana girgiza kai kawai. Yayi bismillah ya fara sha. Rigimarki yawa ne da ita Sholi. Ni dai ka daina ce min wata Sholi. Wa a ina ma ka san sunan? Bakinsa ya taɓe yana shan tea ɗin da dankali a ɗan hanzarce saboda saurin da yake yi ya fita. Ya juyo yana kallonta. Kin san a ina na san sunan? Girgiza masa kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ya maida kansa kan abincin. Wajen Mira na ji. Ni kuma sunan ya min daɗi. Don haka dole a bar ni na kira sa. Uhum, Aisha ta faɗa tana tunzuro baki. Miƙewa yayi yana gyara belt ɗin wandonsa. Har ya shirya cikin uniform ɗinsa masu ƙara masa ƙwarjini da cikar haiba. Idan baki maida wannan bakin ba, yanzu zan yi maganinsa. Da sauri Aisha ta gyara bakinta don ta san sauran sarai. Ya ɗauki jakar laptop ɗinsa da wayoyi da hula zai fita. Ya kalli Aisha, ba za ki raka ni ba? Da sauri ta miƙe don ta ji kunya. Ta karɓi jakar suka fito. Babu mai magana har suka fito tsakar gidan. Tom, ba ni kayana ki koma ciki.
Su Adams suna jira na a waje. Miƙa masa ta yi, tana masa addu'a. Sai da ya karɓa sannan ya sunkuyo ya sumbaci goshinta da leɓɓanta. Kunya ya bata, ta saka hannunta ta rufe fuskarta. Kai Yaya, ko kunya baka ji? Yaya ko? Da sauri ta matsa baya. Oh, sorry Sadauki. Ta yi maganar a shagwaɓe. Lallausan murmushi ya saki. Sannan ya juya ya tafi. Sai da ya je ƙofar gate, ya juyo ya kashe mata ido ɗaya, tare da ɗaga mata hannu ya fice gaba ɗaya. Dariya abin ya ba ma Aisha. Ta juya cikin gida tana mamakin Ya Khalil da halayyarsa. Yanzu kuma ta kuma tabbatarwa Ya Khalil murɗaɗɗen mutum ne, don har yanzu yana nan yanda ta san shi. Kwanakinta 9 kenan tare da shi, amma kaf halayensa suna nan tattare da shi, babu wani canji. Wani lokacin ki gansa mutum mai sauƙi, wani lokacin kuma a murɗe. Dariya abu ce mai tsada a wajensa, haka ma ba shi da yawan surutu. Alhamdulillah, tana samun kulawa bakin gwargwado daga wajensa, duk da har yanzu bai furta yana son ta ba. Bata damu ba, a ganinta wata rana shi ma zai faɗa ne. Abu mafi burge ta a gare shi shine tsafta. Ya Khalil akwai tsafta tamkar mace, ya ma fi wata macen, komai nasa ƙalƙal yake son shi. Shi yasa ta dage da bada himma wajen gyara kanta da muhallinsu. Bata yarda ta bar wata ɓaraka da zai ga gazawarta ba. Iya ƙoƙarinta tana yi don ganin ta ƙara daraja da ƙima a idonsa. Halayensa kuma basu dame ta ba. Insha Allah za ta iya zama da shi a duk yanda yake, kuma su zauna lafiya. A gurguje ita ma ta shirya, direba ya ɗauke ta zuwa inda take aiki. Yana fita Adams ya ƙaraso da hanzari ya karɓi kayan hannunsa. A tare suka yi salute nashi, ya maida musu da martani cikin sanin darajar ɗan adam. Adams ya buɗe masa mota ya shiga. Eh ma sarkin mota, ya fara aikinsa na tuƙi, yayin da sauran mota biyu ta securities nashi ke bin sa a baya. Shiru ya kwanta jikin kujera. Tunaninsa gaba ɗaya ya tafi akan Aisha da shirmenta. Yana mamakin yadda take komanta cike da ƙuruciya. Sai dai kasancewarta mai tsafta da yadda take girmama shi yakan saka shi cikin farin ciki da annashuwa. Yarinyar tana da mafi yawan halayyan da yake buƙatar matarsa da shi. Abu da ke damun zuciyarsa shine auren nan da Momi ta taso shi gaba a kansa. Yanzu haka, yau ma sai da ta ce ya je ya ɗauko Aliya idan ta sauka a airport. Da to kawai ya amsa mata, amma baya jin akwai yarinyar da ta isa ya ɓata lokacinsa wajen wani tarbarta. Ya ja siririn tsaki wanda har sai da Adams ya jiyo ya kalle sa. Yana mamakin me ya saka boss tsaki haka. Babu daɗewa suka iso station ɗin nasu. Nan fa aka shiga gaishe-gaishe da masu murnar aure. Shi kuma yana musu godiya da halartar da suka yi. Duk sai da ya shiga ofis ɗin oganninsa ya kai gaisuwa, sannan ya dawo nashi. Shi ma waɗanda suke ƙasa da shi suka shiga zaryar zuwa gaida shi da kawo masa ayyukan da suka yi bayan baya nan. Aiki kam ya iske shi jingim. Dama su Yusuf na yin waɗansu, su Joseph ma sun shigo sun yi gaisuwa a matsayinsa na ogansu. Kowanne ya kawo masa aikin da ya yi da wanda suke kai. Sosai yau aiki ya rikice masa. Gaba ɗaya ya gaza samun kansa. Wajen ƙarfe 12:30 ya ji shigowar saƙo a family phone nasa. Bai bi ta kan message ɗin ba, saboda aikin da ke gabansa. Zuwa can kuma sai kira ya shigo. Nan ma bai ɗaga ba, sai da aka kira kusan sau uku bai ɗauka ba. Daga nan aka daina kira. Knocking ɗin ƙofar ofis ɗin aka yi, ya ba da izinin shigowa. Bashir ne, wani ma'aikacinsu. Ya kame tare da salute na Khalil. Kansa ya jinjina masa sannan ya nuna masa kujera, alamun ya zauna.
Bashir ya zauna a kujerar da ke kallon Ya Khalil, sannan ya miƙa masa wasu files da ke hannunsa. "Sir, ga bayanan da muka samu a kansu. Wannan kuma sunayen mutane 17 ne da muka kama a cikinsu. Akwai 13 a nan station ɗin, sai kuma uku a hannun police. Ɗaya yana hannun hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi." Ok, ya karɓi files ɗin yana dubawa. Sai da ya gama tsaf ya ɗago yana kallon Bashir. "Wane ne Dr. Sagir?" "Shi ne likitan da aka kama na Osun ɗin nan, wanda ake zarginsa da saida ƙwayoyi ta asibitinsa. Amma ya tabbatar mana ba shi kaɗai ba ne ba a bayanan nasa. Hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi tana bincike a kan sauran mutanensa. Ku kuma kuna aikin me? Kuna zaune kawai kuna jiran su kawo muku bayanai kenan?" "A'a sir, ba haka ba ne ba." "To yaya ne? Ban san me yasa kuke sakaci a kan aikinku ba. Kuna da damar ƙwatar case ɗin a hannunku, a hannun kowace hukuma idan kuka ga tana da rauni wajen hukunta mai laifi. Amma sai ku zuba idanu yayin da aikin haɗaka ya shiga hannunku? Ni na rasa me ke damun tunaninku. Shin kuna da tabbacin za a hukunta su yadda ya kamata a can ɗin? Shi ya sa kullum muna aiki amma ba mu samun alƙaluman ci gaban wahalarmu. Idan muka toshe can sai ka ga can ya ɓalle. Sakacinku ne kuma ku ja mana wannan faɗuwar tasar." "Sorry sir, insha Allah za a gyara." Zancen kenan kullum, za a gyara, za a gyara. Amma har yanzu gyaran bai zo ba. Haka za a gama yayinmu ba mu kawo wani sauyi ba a ƙasarmu kan 'yan ta'adda? Mu wuce wasu ma su zo su yi tsarinsu, su wuce. Haka haka dai kullum, ƙasa na ƙara taɓarɓarewa da lalacewa. Aikin banza kawai. Bashir dai yana ta ba da haƙuri. Files biyu Ya Khalil ya miƙa masa, bayan ya saka hannu. "Ka kai waɗannan ofis ɗin Tahir. Waɗannan kuma ya saka hannu ka kai ma Mahfuz su." "Ok sir, thanks you sir." Kansa kawai ya jinjina masa. Ya janyo laptop ɗinsa ya ci gaba da aiki. Shi kuma Bashir ya fice, yana mai jin ƙauna da sha'awar halayen Ibrahim Abdallah J. Yana addu'ar Allah ya ba shi ikon yin koyi da shi. Don ba kowa ke da makamancin kyakkyawan hali irin nasa ba, na son a gyara ƙasa, musamman masu girman matsayi irin nasa, da wanda suka fi shi, har ma da waɗanda ba su kai shi ba. Kiran wayarsa da aka ƙara yi ne ya saka shi yin ƙaramin tsaki. Ba tare da ya duba mai kiran ba ya ɗauka ya saka a kunne, yana yin sallama, yayin da hankalinsa ke kan aiki a laptop. "Ibrahim, Aliya ta sauka fa. Ta ce tana ta kiran wayarka baka amsa ba." "Wallahi Mommy aiki ya min yawa a ofis. Please, ki aika direba ya ɗauko ta mana. Ko kuma cikin su Muhsin idan wani yana gida ya je ya ɗauko ta." "Ni babu wasu su Muhsin da zan saka. Da dai za ka daure sai ka je ka ɗauko ta. Minti nawa ne kwata-kwata?" Mommy, ba za ki gane ba ne wallahi. Kin gan ni kuwa a ofis? Yanzu haka sallah nake son na tashi na yi, na dawo kan aikina. Kin san kusan kwanaki 10 bana ofis. Please, a min afuwa don Allah direba ya ɗauko ta. Shikenan, bara na ma direba magana, sai su je da 'yan biyu. Ok, sai na shigo. Bai jira cewarta ba ya yanke wayar yana mita. Ka ji min fa, Mommy da wani zance. Ita har ta kai isar da zan je airport ɗaukar ta? Haba, sai ka ce wani lusari? Wallahi ke ma fa Mommy kina da matsala. Haba, kullum zance ɗaya? Ya yi maganar yana miƙewa saboda kiran sallah da aka yi na azahar. Wayar ya ɗauka ya duba lambar da ta kira sa, sai ya ga har da miss call ɗin Aisha. Ita ce ma ta fara kira, sai kuma na Aliya guda biyu. Kansa ya dafe, don bai yi tunanin kiran nata ba. Ya ma manta yana da lambarta. Ya karɓa ne wajen Mama tun lokacin gabatowar bikinsu Da ta tafi Kano. Tunda ya karɓi namban ma bai taɓa kiranta ba. Ita kanta Aishan bata san yana da namba ɗinta ba. To masu sauraro.